الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce alif lam ra Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ya ce tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi na alqur'ani, qur'ani shine qur'ani mubinin mai bayyana wa gaskiya min al-batili daga abin da ya saba mata ita ce ƙarya.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Ba mai kuwa ko? Da yawa ya wanda ladina kafaru wanda sun kafurta suka so ran tashin kiyama in sun ga halinsu da halin musulmi. Laukanu da sun zamanto su ma musulmi ne musulmi ne rubba a nan da takasir da yawa ce fa innahu yakasur tamanni zalika da yawa kafuri yakan yi gurin da man shi musulmi ne a duniya ma.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل.
Wa yalhihim al'amalu guri ya shagaltar da su da neman tsawon kwana da tarin dukiya. Allah ce wa sofa ya'lamuna a sannu sa san menene ƙarshen al'amarin.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Allah ya ce wa ma a halaka na ba mahallaka min qaryatin daga mutanen alƙarya illa wa laha kitabun. Allah ya ce sai alƙarya tana da littafi ma'alumin abin sani ga halakar da ita abin iyakancewa.
ما تسبق من أمة إلا أجلها وما يستأخرون.
Yana cewa ma ta suruku min ummatin bai rigaya daga al'umma ajalaha lokacin ta wa ma yastakiru na basa jinkira ga lokacin.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Allah ya ce wa qalu kahurawa suka cewa Annabi Muhammadu ya ayyuhal ladina nuzila alaihi zikru ya kai wanda Allah ya ce mata nazarar mala'ikatu mala'iku ba su sauka illa bil haqqi sai da magana ta azaba ga wanda sun kahurta wa ma kanu ba su kasance ba idan dan sun sauka gurin azaba munziri da masu saurarawa.
انظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce ina na hannu da zallan zikira mu ne muka sauko da alqur'ani wa ina lahu lahafizun mu ne masu kiyaye shi daga karawa ko rigewa ko juyawa.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Allah ya ce wa laqad arsalna haqiqa mun aiko min qablika gabanin ka rusulan manzanni fi shiya'il awwalin da cikin jama'un mutanen farko.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa ma ya fihi bai zo musu min rasulun daga wani manzo illa kanu bihi sai sun zamanto da ma'aikin na Allah ya tahzi'una ila suna izgili ka istihza'i kaunaka bika yadda mutanen Makka suke izgili da kai.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Allah ya ce kazalika haka nan nusuluku muke shigar da alqur'ani tare da karyatawa cikin zukatan almujrimin masu tsaurin kai.
لا يؤمنون به قد خلت سنة الأولين.
Allah ya ce la yu'minuna bihi ba su ba da gaskiya da alqur'ani ko annabi. Allah ya ce kar hakikan kalar sunnatul awwalina hanyar na farko ta wuce ita ce halakawa ga masu karyatawa.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Allah ya ce wa rafatahna alaihim baban da mun buɗa wa kahurai wata ƙofa min sama'i daga sama fazallu suka wani fihi cikin ƙofar ya arjuna suna hawa.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Allah ya ce da kanu da sai su ce ina masu kira ta basaruna an juyi idanuwan mu ne daga hakika ɗan gani sai su ce bar na hannu bar dai mu qaumu wasu mutane ne masa huruna abin nuna wa haka ilai na zalika gare mu haka alhali ba haka ba ne.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Allah ya ce wa laqad haqiqan ja'alna mun sanya fi sama'i sama burujan burzai guda 12. Allah yana cewa wa zayyana mun kawatar da ita da naziri daga masu kallon.
وحفظنا من كل شيطان رجيم.
Allah ya ce wa hafizna mun kiyaye sama min kulli shaytanin daga dukkan iblisi rajimin abin jihewa.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Allah ya ce illa man taraka sam'a sai wanda ya sayi sata ta saurare fa atba'ahu shahabun tauraro sai bi shi mubinin mabayini yuri'u mai haske waya harko ya ƙone shi aw ya sukibu ko ya huje shi aw ya kabiru ko ya hauka shi.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Allah ya ce wa larda kasa madadana ha mun shin wudata wa alƙaina mun jefa cikin tarawasi a dawal watsi wa ambata na mun tsira fiya cikin ta min kulli shay'in daga komai mawzunin abin sani makadurin abin kaddarawa.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له بمالكين.
Allah ya ce wa ja'alna lakum, mun sanya gare ku fiya cikin ƙasa ma'aisha abubuwan rayuwa daga ƙwayar itatuwa da icce da haki. Wa man lastum lahu biraziqina, da wanda ba ku ba ne masu ba su abinci daga namun dawa ko kuma namun gida.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah ya ce wa in min shay'in, kowane abu ne, illa inda naka za'in ko sai gurin mu akwai taskokin shi da mabuɗi. Wa ma nunzilu ba mu sauke shi illa bi qadarin, sai da gwargwadon ma'lumin abin sani ala hasab misali, daidai da gwargwadon inganci.
وأرسلنا الرياح لواقح أنزلنا الرياح من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Allah ya ce wa arsalnar riyaha, mun aiko da iska da waqiha mai buga kili da ruwa da hadiri. Fa an zana sai muka sauko mina sama'i daga gizagizai ma a ruwa. Fa aka kaina ku muku muka shayar da kushi wa ma antum lahu biqadirin, ai ba ku ba ne masu taskantar da ruwan ku ajiye shi.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Allah ya ce wa inna la nahnu, mu ne mu ne muke raya wani mito, Allah ya ce muke kashewa. Wa nahnu warisuna, Allah ya ce mu ne masu gajewa duniya ko lahira.
إن شاء الله.
Allahu akbar.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Allah ya ce wa laqad haqiqan alimna, mun san almustaqdimin na magabata wanda suka wuce minkum daga cikin ku tun daga annabi Adam zuwa yau. Wala qad alimna almustaakhirin, Allah ya ce mun san mujinkirta wanda za a aiwa yanzu zuwa tashin kiyama.
أستغفر الله. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Ya ce wa inna rabbaka, Ubangijinka, huwa ya hashuruhum, shi ke tada su duka. Ya ce innahu hakimun, Allah ma abokin ingancin hukunci, alimun masani bi kalki da halitta.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من صلصال من حمإ مسنون.
Allah ya ce wa laqad khalaqna al-insana, haqiqa mun halicci mutum min salsalin daga laka mai ƙasa. Ya ce min hama'in daga wukar ƙasa masa nono abin jirkitawa.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Allah ya ce wal janna iblis khalaqnahu, mun halicce shi min qabla gabanin halittar annabi Adam min nar samumi daga wuta sun tsawar da babu hayaki.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون.
Ya ce wani kurka ambata idh qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya faɗi lil mala'ikati ga mala'iku inni khaliqun basharan, ni mai halittar mutum ne min salsalin daga laka mai ƙara min hama'in daga bakar ƙasa masa nuna abin jirkitawa.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah ya ce fa idza sawaituhu, in na cika halittar shi, wa nafakatu fihi, na busa man min ruhi daga raina. Allah ya ce fa qawluhu ku aqu shi sajidin da kuna masu sujada dan gaisuwa.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Allah ya ce fa sajada mala'ikatu, mala'iku sun yi sujada kulluhum dukan su ajma'u da baki ɗaya.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Allah ya ce illa iblis, sai iblis shine uban aljannu, a baya kiyaye duka ya gaisuwa ga annabi Adam. An ya kuna ya ce ba zai zama to min sajidin daga cikin masu.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Allah ya ce ta'ala ya iblis, kai iblis, malaka me yasa Allah ta kuna ba za ka san wani tomo a sajidin samu da masu sujada? Allah ya ce da makon ban kasance ba da ya sujuda da za in duka li basharin ga mutum ka lakata min salsalin da ka halicce shi daga laka mai ƙara min hama'in daga bakar ƙasa masanuna abin jirkita.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fa karju huta. Allah ya ce min ha daga aljanna ta wakila daga sammai fa innaka rajimun, kai abin rugewa ne daga rahama.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Ya ce wa inna alayka la'anata, na gare ka la'anta ila yawmi din, zuwa ranar sakamako.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
A lokacin nan kala sai ya ce rabbi Allah fa an ne saurara mini ila yawmi ba a ne zuwa ranar da ake tada mutane.
قال فإنك من المنظرين.
Allah ya ce fa innaka kai iblis min al-munzirin, kana daga cikin abun tsokaci ila yawmil waqti zuwa rana ta lokaci al-ma'lum abin sani lokacin busar ƙauna.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Allah ya ce rabbi Allah bima agawaita ni da abin da ka kaddara mun bata la uzayyinanna lahum, zan ƙawata wa ƴan adam fil ardi cikin ƙasa aikin sako. Yace wa agu yanna hum za a fada su adam ila baki ɗaya.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Yace illa ibadaka, sai bayan ka minhum al-mukhlasina daga cikin su masu tsarki masu imani.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allah ya Ce wa shaidani haza wannan siratun alayya hanya ce ga mustaqimin mai kakka, ita ce inna ibadi bayina wanda suke masu imani.
ليس لك عليهم.
To laysa laka alaihim sultan, baka da ƙarfi a kansu.
إلا من اتبعك من الغاوين.
Yace illa man tabaka, sai wanda ya bi ka min gawi na daga cikin batattu.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Gyara. Yace wa inna jahannama, wutar jahannama la maw'iduhum, ita ce ma alƙawartar su ajma'i da baki ɗaya.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Yace la hasaba aswa ta wuta tana da ƙohohi guda bakwai. Da kullu babin ga kowace ƙofa minhu daga cikin talakai akwai juzu'un yanki na rabo makasumin abin rabawa kowace wuta da mutanen.
إن المتقين في جنات وعيون.
Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah fi jannatin suna cikin gararraki wa uyunin da idanuwar ruwa. Udkhuluha bi salam.
ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام آمنين.
Allah ya ce udkhuluha, ku shiga aljanna bi salamin da aminci, aminina amintattu min kullu faza'in daga dukkan wuri.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ya ce wa naza'ana mun tube ma fi sudurihim abin da ke cikin kirazan ɗan aljanna min gillin daga keta ikiwanan ɗan aljanna ƴan uwan juna ala sururin bisa gadaje mutaqabili na magabata juna.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ce la yamassuhum bai ya shawo su fiha cikin aljanna nasabun wahala wa ma hum minha babu su daga ita bi mukurjina abun hutawa abadan har abada.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Allah ya ce wa annabi nabi ibadiya bai bayina labari aniya an gafuru ni ne mai gafara ga mu'mini arrahimu mai jin kai bihim da su.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Yana cewa anna azabi azaba ta ga masu sabo huwa azabul alim, ita ce azaba mai radadi.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Allah ya ce wa nabihum ba su labari an rage Ibrahim ga bakin annabi Ibrahim su ne mala'iku su guda 12.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Allah ya ce in zakaru alaihi lokacin da mala'ikun suka shiga ga annabi Ibrahim fa qalu salama suka ce mishi sallama. Kada sai annabi Ibrahim da ce musu lokacin da ya ba su abinci ya gani ba sa ci ya ce inna minkum wajiduna, mu daga ku tsoro muke.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
A lokacin nan kalu mala'iku suka ce la taujal, kar ka ji tsoro, inna nubashiruka mu albashir muke baka bi gulamin da wani yaro alimun ma'abocin sani shine Ishaqa.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون.
A lokacin nan kala sai annabi Ibrahim ya ce a bashartumuni, ta kaka za ku bani albashir yanzu in aihu ala an masaniyar kebaru a basa tsufa ya shahe ni ina ɗan shekara 100 da wani abu. Ya ce babu mata wasu da me za ku ban albashir yanzu?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Kanu mala'iku suka ce bashar naka bil haqqi, mun baka albashir da gaskiya aihuwa za ka yi har ka tsufa, ba za ta kun kar ka zama to min alqaniti ne daga cikin masu yi kamna daga jin kan Allah.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Kada sai ya ce wa man yaqnatu wa zai ebe kamna min rahmatar rabbi daga jin kan ubangijin shi illa dhalluna sai bata.
قال وما خطبكم أيها المرسلون.
Kada sai ma annabi Ibrahim ya juyo ya ce fa maka da hukun menene al'amarin da ya zo da ku mala'iku ayyuhal mursalun ko yan aikin Allah?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Kanu suka ce inna ursilna mu an aiko mu ne ila qaumin mujrimin daga mutane masu tsaurin kai a halakar da su illa ala luwat sai iyalin Lut kawai za su tsira, inna lamu najuhu mu masu tsira da su ne ajama ila baki ɗaya da imani dan bai kon gaskiya.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Yana cewa illa mar'atahu sai matar shi kaddarna mun kaddara inna ha ita lamin al-ghabirin tana daga cikin wanzazo cikin azaba.
فلما جاء آل لوط المرسلون
Allah ya ce bana ma ja'a ala lutul mursaluna lokacin da ma'aika suka zo gurin iyalin annabi Lutu a cikin birnin Lutu.
قال إنكم قوم منكرون.
A lokacin nan kada sai annabi Lutu ya ce innakum ku wannan mala'iku guda 12 kamun wasu mutane ne munkaruna da ba a san ku ba.
قالوا بل جئناك بما كانوا به يمترون.
Kanu suka ce bari maganar wani sanayya ji ina kamun zo maka ne daga Allah bima kanu da abin mutanen garin nan suka zama tofihi a cikin shi yamtaruna suna gardama ita ce azaba.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Yana cewa ta yi naka mun zo maka ga mutanen ka bil haƙƙi da magana ta azaba ita ce ta gaskata wa inna la sadiquna mu masu gaskiya ne fi kawai naka.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Yace fasar bi ahlaka, tafi da iyalinka bi kidin da yanki min al-laili na dare. Yace sa su gaba wata bi adbarahum, ka bi bayan su. Wala yaltafi minkum ahadun, kar wani ɗayan ku ya waiwayo liya la yara azimu ma yanzu da bihim, dan kada ya ga girman azabar da za ta sauka ga mutanen garin. Wani ku ta yi su muruna inda ake horon ku da ta ita ce
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ya ce wa karaina mun yi hukunci mun aiko ilaihi gare shi zalikal amr, wannan al'amari na azaba ga halaka mutanen birnin su dum Allah dabira haula'i, tattalin wannan mutanen masu sabo makarin abin yankewa ne musu bihi da tun da asuba.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Allah ya ce wa ahlul Madinati, mutanen birnin Sodom sai suka zo ya tabbata nuna suna ba da albashi da junan su, wai an yi bakin maza wanda suke masu kyan wuska a yi su.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
A lokacin nan kala sai annabi Lut ya ce inna haula'i, wannan da kuka gani 12 na raifi baki na ne, wala ta fara wala farko kuma ya tanuma.
واتقوا الله ولا تخزون.
Ya ce wata kula ku ji tsoron Allah wala ku zo ne kar ku bakanta mu ciki.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Kaga suka ce a wannan nan haka ba mun hana ka ba alal alami na daga talikai kar ka ƙara tafke baki dan kai baka barin abu gurin.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
A lokacin nan kala sai ce haula wannan da kuka gani ba na tiya iyana ne mata, in kuntum fa'ilina, in kun zama to masu aikata abin da kuke nihi na biyan buƙatar sha'awa, fa tawwa zawwajuhunna, ku armi iyana ga su.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Yace da amruka mun rantsa da rayuwarka, Allah ya yi rantsuwa da darajar annabi. Allah ya ce innahum, su wannan mutane da fi sakaratihim suna cikin magagin ƙasa, ya amuna suna imuwa suna kai kawo.
فأخذوهم الصيحة مشرقين.
Allah ya ce ba a zatu musaiha, sai kururuwar mala'ika Jibril ta kama mutanen birnin Sodom mushrike na lokacin hudar rana.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah ya ce fa ja'alna aliyaha, muka sanya saman alƙaryar safilaha ya komo ƙasa. Bi an rafa a Jibril ila sama'i, Jibril ya ɗauke garin zuwa sama, wa sakata ya tota makaluba juyi ila ardi zuwa ƙasa. Allah ya ce amtarna alaihim hijaratan, muka musu ruwan dutse min sijilin daga laka ta wuta narkakka.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Allah ya ce inna fi zalika, cikin wannan da ayatin akwai ayoyi mai sunu da girman kudura da wadaniya. Allah ya ce lil mutawassimin daga masu rura al muta'abbirin da masu rubanya.
وإنها لفي سبيل مقيم.
Allah ya ce wa inna ita birnin Lutu, birnin Sodom labi sabilin tana bisa wani babban gwada mai makimin mai kakke na Qurayshawa idan za su Sham nan tan da hanyar bata bace ba har yanzu. An fara ya aka garin bihim wai su lura da su.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi zalika, cikin wannan da ayatan akwai aya da bai kun izalil mu'minin daga masu imani.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Allah ya ce wa in kana ko da ya zama to ashabul laika ma abota da wanzar kakkiya gurin Annabi Shu'aibu. Allah ya ce la zalimi na azalimai ne da gargatar da Annabi Shu'aibu.
فانتقمنا منهم وإنهما لفي إمام مبين.
Allah ya ce fanta kamna sai muka yi hukuma minhu daga su muka hallaka su. Allah ya ce wa innahuma, wannan alƙarya da biyu birnin Laika da birnin Sudum dabi imamin suna babban gwada, suna babbar hanya mubinin wadda take mabayyana ita ce gwadabe.
نعم.
A fara ta atabiruna wai ba ku lura bihim da su ya ahla Makka ko mutanen Makka.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Allah ya ce wa laqad kazaba ashabul hijri, ma abota dutse na hijri shine wani birni tsakanin Madina da Sham, shine ake cewa birnin Samudawa, shine ashabul Hijr.
نعم.
Allah ya ce sun karyatar al-mursalin ma'aikan Allah da karyatarwa da Annabi Salihu.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Allah ya ce wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyin mu ita ce taguwa ta Annabi Salihu. Fa kanu sai suka zamanto an ha daga ita mu'urri na mu'urirta la tafakkaruna ba su tunani fiha a cikin ta.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Allah ya ce wa Kano sun zama to yanayin suna kwakwarewa su hudda min jibali daga dutse biyutan su yi ɗakuna amini na amintattu daga zafi ko sanyi.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Allah ya ce ba a karuhu musaiha sai tsawon mala'ika ta kama su musu bihi tun da lokacin asuba.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce ba ma a gana an bai musu amfani ba ga ije azaba ma kanu abin da suka zama to ya kaso wanda suna aikatawa na ginin garu da tara dukiya.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Allahu Akbar.
Allah ya ce wa ma khalaqa samawati wal arda wa ma halitta samai da kasai ba wa Ma bainahuma da abin da ke tsakankanin su illa bil haqqi sai da gaskiya. Wa inna sa'ata, Allah ya ce alkiyama la atiya, wallahi mai zuwa ce, la muhala babu musu. Haka wai jazi kullu ahadin bi amrihi, a saka wa kowane ɗaya da aikin shi. Allah ya ce fasabaha, ma'aikin Allah ka kauda kai daga mutanen ka masu mugun aiki. A saba kauda kai aljamili mai kyau, kar kai kashin haƙuri.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Yace inna rabbuka Ubangiji kama aiki huwar kasaku shine mai yawan halitta ga komai, al'alimu masani bi kulli shay'in da komai.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wa laqad atainaka haqiqa mun baka sab'an aya bakwai min al-masani daga abin biyin tawa cikin sallah, ita ce Fatiha, kamar yadda shakani suka rawaito hadisi da anna hadan ita alhamdu tusna sau biyu za a karanta ta fi kullu raka'a a kowace sallah ko raka'a biyu ce. Wal qur'ana mun baka alqur'ani al-azim mai girma.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم وخفض جناحك للمؤمنين.
Allah ya ce wala tamuddanna aynaka, kar ka mika idanunka ila ma mata annabi ga abin da muka ba da jin daɗi da shi azwajan dangogi minhum daga wajen kahurawa, wala ta zan karkai bakin ciki alaihim ga kahurai in musu imani ba. Waka bijina haka ya ce ka tabbatar da sasannin kalmomi daga masu imani.
وقل إني أنا النذير المبين.
Yace wa qul ce musu ni ne a nan naziru mai gargaɗi almubin mabayinin gargaɗi daga azabar Allah kar ta sauka gare ku idan ba ku yi ba imani.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Allah ya ce kama an zanna yadda muka saukar da azabar alal muqaddasimi ne ga Yahudawa da Nasaru wanda suka karanta maganar Allah suka bijirce mata.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Allah ya ce Yahudu da Nasaru allazina ja'alul Qur'ana wanda suka sanya littattafan Allah da aka sauko iri yanki yanki sun gaskata wasu sun kare ta.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Allah ya ce fa rabbika na rantse da girman zati na la nas'alannahum za mu tambayi waɗannan ajma'ina baki ɗaya ta zuba ta wai ta tambaya ta aibatawa.
عما كانوا يعملون.
Allah ya ce amma kanu ga abin da suka zama to ya amaluna suna aikatawa na gaskata maganar Allah su kare ta wata.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Allah ya ce fa sada'a manzon Allah ka bayyana bi ma tu'maru da abin da ake horanka wa arinka kawai da kai an mushriki daga masu tsahi hada qawl al-amr bil jihad.
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce inna kafaina ka mu ne muka isan ma al-mustahzi'ina masu izgili muka da kai bi ihlakina kullum minhum da Allah kawar mu kowanne ɗaya daga cikin su bi afa da wata masifa su ne Walidu dan Mugira da Asi dan Wa'ilu da Abdullahi ibn Qais da Aswad ibn Abdul Yagusi. Ana ji yawa. Allah ya ce allazina yaj'aluna wanda suke sanya wa ma'allahi tare da Allah ilahan akara wani mulki na daban. Allah ya ce ba za ya alamuna asan sa asali.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Allah ya ce wa laqad na'lamu haqiqa muna sani annaka kai annabi riqo sadaruka kirjinka kuntata yake bima ya quluna da abin da kawai suke wadi na izgiri da karetawa.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Allah ya ce fa sabbi kai tasbihi bihamdi rabbika da yaban Allah ka riƙa subhanallahi wa bihamdihi wa kun ka zaman to min sajidin daga cikin masu sallah.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Yace wa abin rabbaka ka bauta wa Ubangijinka hatta ya ce ka da yaqini kana yi har mutuwa ta zo maka karkawa.
سورة النحل مكية وهي 28 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. أتي أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Bismillahir rahmanir rahim. Da martaba da al-mushrikuna azaba lokacin da akahurai suka gani ai an daɗe azabar da aka wade ba ta sauko ba. Allah ya ce annabi ga ya musu ata amrullahi al'amuran Allah ya zo ita ce alkiyama. An zo da shi da sigar mali dan haƙƙin ƙarshewa da aukuwarta da kusacinta. Allah ya ce fala tasa'ajilu kar ku yi gaugawa ku neme ta tun lokacin ruwan ta bai ba. Subhanahu sarkin zatin shi wa ta'ala ya ɗaukaka amma shirku daga abin da suke tara bauta tare.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Allah ya ce nuzulul mala'ikata shi ke sauko mala'ika Jibril bi ruhi da wahayi na alqur'ani min amrihi daga nihin shi alaman ya sha'u ga wanda ya so min ibadihi daga bayi kamar annabawa. A ce anuzuru ku ba da tsoro ga kafurai da azaba ku sanar da su annahu al'amarin da sha'anin la ilaha babu wani Allah. Allah ya ce illa ana sai ni.
Ya ce fattaku ne, ku ji tsoro na. Khalaqa samawati wal arda, Allah ya halicci samai da kasai bil haqqi, da gaskiya. Ta'ala ya ɗauka amma shirku ga abin da mutane suke tara bauta ta.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah ya ce khalaqa insana, ya halicci mutum min da fatin, daga mani, ila an sayyara qauyan sadidan shadidan, har Allah ya mai da mutum kakkarwa mai tsananin ƙarfi. Bai za huwa kasimun, sai ga maka shi mai tsananin husuma, mubinin, mabayyanin husuma, har ma yana cewa wa zai iya tada alkiyama, ya mancewa ya halicce shi daga babu zuwa akwai.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Allah ya ce wallan na'ama, dabobin yankanku, shanu da tumaki da raƙuma da awaki. Allah ya ce kalaka, Allah ya halatta muku, lakum gare ku da cikin jumlar mutane, biya cikin dabobi dukkan abin da kuke maganin ɗari da barguna da gashin su, wa manafi'u, da abin amfani daga iyansu da nono, wa rukubu, da hawa, wa min ha, daga namun su takulu na kuke ci.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Allah ya ce wa lakum, na gare ku, fiha, cikin dabobi da malin kawa, hina turihuna, lokacin da kuke maido su daga makiyaya a taho gida, sun taho gaba kana bin su, wa hina tasarhuna, da lokacin da kuke guran kewa su kiwo da saye.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce wa tahmilu azqalakum, raƙuma suna ɗaukar nauyin kayan ku da su da dawaki da jakuna da shanu, ila baladin, zuwa wani gari mai nisa, lam takunu balighihi, da ba za ku iya kai garin ba tare da kaya, illa bi shiqqil anfus, sai da wahalar rai. Inna rabbakum, ubangijin ku, ra'ufun, mai jin kai ne, rahimun, mai rahama, bikum, da ku, har su kalaka, tun da ya halicce ta ya hore ta, lakum, gare ku.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ya ce wal kaila, Allah ya halitta muku dawaki, wal bigala, da alfadarai, wal hamira, da jakai, da tarkabuwa dan ku hausu, wa zina, ku yi ado. Allah ya ce wa yakaluku, yana halitta muku wani abun hawa, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani, min da ashiya'i, daga wasu abubuwa al'ajiba masu ba da mamaki, algariba baki, kamar jirgi da mota.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر.
Allah ya ce wa ala
ولو شاء لهداكم أجمعين.
Allah ya ce wa ala na ga Allah ƙasar da sabili, daidai ɗin hanya, wa min ha, daga cikin hanya akwai ja'ir wadda take karkatatta. Walau sha'a, da Allah ya so shirye da ku baki ɗaya, la hadakum, da sai shirye da ku ajma'ina, baki ɗayan ku.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Allah ya ce huwa allazi, shine wanda anzala min sama'i, ya sauko daga sama, ma a ruwa, lakum, na gare ku, minhu, daga ruwan, sharabu, abun sha, wa minhu, daga ruwan, shajarun, ice ke tsira, fiye a cikin itatuwa da ake tusimuna, kuke kiwon dabbobin.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allah ya ce mutu lakum bi zar'a, Allah ke tsira muku da wannan ruwa shuka, wa zaituna, da zaitun, wanda kila da iccen nakila da bino, wanda anaba da iniba, wa min kulli samara, da dukkan yin itatuwa. Inda fi zalika, cikin abun ambatan nan, la'aya, akwai nuni ga wahadaniya da kudura da kan ya tafakkaru daga mutanen da suke tunani.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa sakara lakum al-laila, Allah ya hore muku dare ku huta, wannan hara ya muku ne ku nemi abinci, wa shamsa, ya sa muku rana hutula, wal qamara, ran wata. Launin wannan ya saba, akwai ja da masara da canwa da ja. Inna fi zalika, cikin wannan la'aya akwai nuna girman kudura da wahadaniya ne kawai ga wasu mutane ya zakaru da suke gargaduwa.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce huwa allazi, shine wanda sakarar bahara, ya hore kogi don ku haushi da lafi kaya, wal gausu, ku yi nutso ku hudda lu'ulu'u ko ku yi kamun kifi. Allah ya ce li takulu, dan ku ci, minhu, daga kogin, lahama, nama, Tsarriyan gashi nan ɗanyen shi shine kifi. Allah ya ce wa watan sakar suna kuna huta minu daga kogi hilyatan kayan kawa tarba suna kuna sa kamar lu'ulu da murjani. Wata alfulka kana ganin jirage mawakira masu tsagawa fiye cikin ruwa sun je sun dawo da iska guda. Wani tabtaku dan ku nema min farlihi daga kyautar Allah arziki da kasuwa ku yi lamtu ku ƙetare ruwan tare da kayan ku. Wala allakum hakika ko tashkurun za ku gode wa Allah ala zalika
وألقي في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Allah ya ce wa alƙa Allah shi ya jefa fil ardi cikin ƙasa da wasu a duwar wasu sawabita matabbata an tami da katta motsa bikum da ku wa anhara da koramu kamar yin wasu bulan da hanyoyi la'allakum hakika ko ta taruna za ku shiri ila maqasidikum ga abin ne.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allah ya ce wa alamatin da alamomi tattadilluna biha da kuke samun jagora da alaman ala turki bisa gane hanya kan jibala kamar dutse bin nahar da rana wa bin najmi kuma da taurari cikin dare hun su masu bulaguro ya nuna suke shiryuwa a ce wannan tauraron a gaba yake wannan a yamma.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Na'am.
Allah ya ce a shin faman ya khaliqu wanda ke halitta shine Allah ya zama to kamar la ya khaliqu wanda bai halitta sai dai a yi shi shine gunki. Allah ya ce afala tadhakkaruna wai ba ku galgaduwa haza wannan kusan Allah na hakika bai tunu nuna ku ba da gaskiya.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ya ce wa in ta'uddu in kun ƙirga ni'matan lahi kyautar Allah la tuhsuha ba za ku iya kididdige ta ba faralan an tuɗi ku shukura balantana ku iya ku gode.
Na'am.
Inna la ku tabbata Allah la gafuru mai gafara ne rahimun mai jin kai.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ya ce wallahu ya alamu Allah na sanin ma tusirruna abin da kuke koyewa na aiki ko magana wa ma tu'minun da abin da kuke bayyanawa.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Allah ya ce wallazina tad'una wanda kuke kira kuna musu bauta min dunillahi ba Allah ba su ne gumaka la yakhluquna shay'an ba su halittar komai wa hum yakhluquna su ake sassakawa.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce gumakan nan amawatun matattu ne la ruha fihim ba su da rai gairu a hayaƙin kuma ba masu rayuwa ba ne wa ma yash'uruna ba sa ma sani ayyana yaushe ne ba a suna ake tada halitta. Ba su san ma yau za a tada alkiyama.
Allahu Akbar.
Kai bai kuma dole ka ake musu bauta.
إلهكم إله واحد والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah yana cewa kai fa taka kayi ubaruna ake musu bauta in la yakuna ilahan dan ba mai zama Allah illa khaliqul hayy sai mahalicci raye al'alimu masani bil ghaibi da abin da ya fake shine ilahukum Allah ku almustahiqu lil ibada macancancin a mishi bauta minkum daga ku ilahun wahidun Allah ɗaya ne la nazira lahu ba shi da kini cikin zati wala fi sifati ko cikin safa wallahu shine Allah ta'ala madaukake Allah zai lam yalid wa lam yulad.
نعم. Haka.
Allah ya ce bal ladzina la yu'minuna bil akhirah amma wanda ba su imani da ranar ƙarshe Allah ya ce qulubuhum zuciyarsu munkiratun gardama take in an ce Allah ɗaya ne wa hum mustakbiruna suna girman kai an da imani bai hada gaba da gaskiya da wannan.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المتكبرين.
Allah ya ce la Allah ya ce la jarma babu shakka haƙƙan gaskiya ne annallaha cewa Allah ya alamu yana sanin ma yusiruna abin da suke koyewa wa ma yu'linu da abin da suke bayyana fa jazihim za ya saka musu bi zalika da wannan.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Yana cewa inna ku tabbata shi Allah la yuhibbu bai jin kan almustakbirin masu girman kai. Wa idza qila lahum an ce musu ma za anzala rabbukum menene ubangijin ku ya saukowa annabi Muhammadu qalu sai kafirai su ce asatirul awwalin ta tsunu ne na mutanen farko sun faɗi wannan idlalan nasu dan su bar da mutane.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce liyahmilu awzarahum dan su ɗau zunubansu. Allah ya ce kamila ce kakka wa min awzaril ladina daga zunufan waɗanda yadillunahum suke fata sai bi gairi ilimin ba tare da sani ba yawmal qiyamata da tashin kiyama. Allah yana ce ala na'am sa'a yayi muni ma ya zaruna abin da suke ɗauka a amrihim haza kayan su wannan.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce kar makarar lazina min qablihim a hakika Allah ya ce kafurawan gaban wannan sun yi makaru daga gabanin su kamar suna maruzu wanda ya fi gina tsoro mai tsawo.
Li yuqatil ahlaha, waye yaki da mala'ikun sama tare da Allah. Allah ya ce fa atallahu, sai Allah ya nufaci bunyanahum, ginin da suka yi min alqawaidi daga asalin shi, fa karra alaihim wasaqafu, rihin ginin ya watsa musu min fawqihim, daga sama da su, wa atahum al'azabu, azaba ta zo musu min haythu la shu'urun, ta inda ba sa.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allah ya ce sun yawmal qiyamata, sannan ranar tashin kiyama wa yukuzihim, Allah ke kaskanta su, wa yaqulu Allahu lahum, Allah zai gaya musu bisa harshen mala'iku ya ce aina shuraka'iya, ina abokan tarayya ta, Allah zai da kuntum su shaƙu ne wanda kuka zama tun kuna saba mana da mu'mine bihim a cikin su. Kala Allah ya ce Allah zai na tawakan yawa. Kala da zai utul ilmi, wanda suke da sani na annaba da mu'mine za su ce innal kizyal yawma, kaskancin wannan rana wasu da azaba an kafirin ta tabbata ga kafirai mushrikai.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بل إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce allazina tatawaffahum almalaikatu, wanda mala'iku ke amsar rayukansu zalimi an fusihim, suna masu zaluncin kai da kawurci, fa alqaw salama, sai su miƙa wuya a gurin mutuwa, wai sun ba da gaskiya Allah ɗaya ne, ma kuna na amari min su, sai su ce ai mu ma'aikata wani aiki na mugunta ba ta gurin mala'ikatu bale mala'iku su ce gaskiya ne kun yi mana, inna Allah alimun, Allah masani bima kuntum da abin da ku zama to ta amalu kuna aikata.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها قال بئس مثوى المتكبرين.
Allah ya ce wani kulu ku shiga abuwa jahannama, ƙofofin wuta khalidina, kuna abin kaddarawa da wa mafiya cikin wutar, wanda bisa ta yi muni musawar mutakabbirin, makomar masu girman kai.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا للذين آمنوا به هذه الدنيا خيرا ولدار الآخرة خير.
Ko annabi Muhammadu qalu sai su ce kaira alqur'ani lillazina ahsanu, ga wanda suka kyautata da imani fi hadhihi hayatu dunya, a cikin hadhihi dunya, a wannan duniya suna da hasana, rayuwa mai kyau. Duk wanda ya yi imani Allah ya ce zan ba shi rayuwa mai kyau tare da jin daɗi da wadata. Wal darul akhirah, kuma gidanku na lahira khairun, shi ne abin da aka baku na duniya. Wala ni'ma ma dalla darul muttaqin, gidan masu tsoron an ce kun gane ko? Allah ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wanda suka kyautata imani a wannan duniya suna da hasana, hayatun ba rayuwa mai daɗi. Duk wanda suka yi imani Allah ya ce ya ɗau alkawari zai musu arziki, ya ba su lahiya, ya ba su zama lahiya. Kun gane? Ba babu inda aka ce in mutum ya ba Allah zai yi tsiya. In kaga talauci ya same ka, gyara addinin ka, gyara zaman ka, akwai gyara a ciki. Allah ya ce kuma bayan ya baku duniya, wa darul akira, kuma gidanku na lahira aljanna kai ya yi abin da ya baku na duniya. Wannan ne darul muttaqina, Allah ya ce wallahi ma dalla da gidan masu tsoron Allah shi ita aljanna.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Abin da ya sa na yi magana a nan, saboda mutane wacce suke ai daman mu'minai su ai talakawa ne, to babu nasi kurum in dai an tsaya daidai an ba Allah yadda ya faɗi, babu zancen talauci. Eh, in a aikin ka ba kuskure, a aƙidar ka akwai kuskure ko a addinin ka, ko kuma ka wutar zartar uwayenka ko kuma iyalinka. Dan duk mutumin da ya wulaƙanta iyalin shi yana zaune da su, bacci basha na kirki, kullum duke shi bata gaba. Wanda ya wulakantar da mahaifan shi, iya da abin da zai musu bi musu ba, to ko ya yi dukiya bai ya mutunci. Shi ma wannan ƙarshen shi kaskanta ko kuma dukiyar ta kare ya zama talaka. Kun gane ko? Kana kuntata kowa, in Allah ya baka ba da, Allah mai da maka zai. Allah ya ce jannatu adanin, aljannar zama, yadkhuluna ha, mu'mine ke shigar ta, tajrimin ta al anharu, tana gudana ƙarƙashin ta koramai, lahum na gare su biya cikin ta ma yasha'una, abin da suka so. Kazalika, yadda kaga wannan sakamakon, yajzillahu muttaqina, Allah ke sakautawa masu tsoron.
الذين تتوفيهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Kun san akwai wani kuskure da ba ku gane ba. Wato sai ka ga gashi kana harka ta kasuwa ko aiki, Amma kana ganin ai wannan ne ni ya hana ni arziki, shi ya ƙwace. To wannan ka hudda aikin daga hannun Allah, kuma sai ya barka kai yadda ka ga dama. Ko? To duk abin da ka gani, ko arziki ko talauci, Allah yake zawa da shi. Tunda kai kana yin kasuwar za ka aihi ɗa ya zo ya yi, kai baka yi ba komai. Kana yin karatu ka aihi ɗa ya zo ya yi karatu, kai baka yi ba. Kana neman mulki za ka aihi ɗa ya zo ya gaji kakan shi, kai baka gaji ba uba. Wani bai hana wani wani ya yi wani abu. In me kuka gani kawai ku bar wa Allah. In kun ga kuskure a cikin rayuwarku ko al'amarin ku, to ne a wajen ku. Wani bai hana wani ya yi wani abu. Ba a gaya wa Allah ga hanyar da za ka bi, Allah shi ke sa mutum hanya. To mutum wai sai ya ta wahala, wani ya tsiya ce wai shi ko yayi arziki. To ai kaga a nan babu imani. To wannan shine yake sawa ba a ci gaba. Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu, wanda mala'iku ke amsar ransu ɗayyibina tsarkakakku, wannan su ne mu'minai. Yaquluna, suna ce musu gurin mutuwa, salamun alaikum, aminci ya same ku a lahira. Udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'maluna, ku zama to ta'maluna kuna aiki.
Allahu akbar. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك. كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce hal yanzuruna, mutane ba su tsokacin komai su kafurawa, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku suke jira su zo gurin amsar ransu suna cikin kafurci. Aw ya'tiya amru rabbik, ko al'amarin Allah ya zo, ita ce azaba ko alkiyama. Allah ya ce kazalika, yadda wannan suka aikata, fa'ala allazina min qablihim, na gabanin su na al'ummomi sun ƙaryata, an aikata da ƙaryatar da manzanni, an halaka su. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba da halaka su, balantana ba sun yi laifi. Walakin kanu, amma sun zama to anfusahum, kansu ne, yazlimuna, suke zalunci, da kufuri, da kafirci, al-mujibu bi tilasta bi zalika da wannan.
أصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce fa asabahum, ya samu kafurai, sayyi'atu, munanan, ma amilu, abin da suka aikata sakamakon aikin. Wa haqa bihim, ya sauka da su, ma kanu bihi, abin da suka zama to da shi, yastahzi'una, suna izgili, ita ce azaba.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wanda sun kafurta sai suka ce law sha Allahu, da Allah ya so, ma abadna min dunihi, ba mu bautar wani abu ba Allah ba, min shay'in, daga komai, nahnu mu, wala aba'una, ko uwayenmu. Suka ce wala haramna, da ban mu haramtawa, min dunihi, ba Allah ba, min shay'in, daga komai. Abin da muka haramta da abin da muka aikata Allah ya yarda. Kazalika fa'ala allazina min qablihim. Allah ya ce haka nan gabanin su suka aikata wannan ƙarya ga manzanni, fi ma ja'u bihi, cikin abin da suka zo da shi. Allah ya ce fa hal ala rusuli, akwai wani abu sa ma'aikan Allah, illa balagu, sai isar da aike, al-mubin, mabayyani.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce wa laqad haqiqan ba'athna, mun aiko, fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, rasulan, manzansu, kama ba'athnaka fi ha'ula, yadda muka aiko ka Muhammadu wasallam cikin waɗannan Qurayshawa.
sallallahu alaihi
Abinda annabawa suke zuwa an ubudullah, ku bauta wa Allah, wa wahiduhu, ku kadaita, wa tanibu tagut, ku nisaci gumaka, an ta'budu kar ku bauta musu. Wa minhum, daga cikin mutane, man hadallah, akwai wanda Allah ya shirya shi, fa amana, ya ba da gaskiya Allah ɗaya ne. Wa minhum, daga cikin mutane, man haqqat alaihi dalala, akwai wanda bata ya cancanta akan su cikin sanin Allah ba su yi ba imani da tauhidi. Allah ya ce fasiru, ku yi tahiya fil ardi, cikin ƙasa, fanzuru, ku yi diba, kaifa kana aqibatul mukazzibin, kaka ne ƙarshen masu ƙaryatar da manzanni, ƙarshen sa halaka.
إن تعرض على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
A lokacin da annabi yake so kafirai su yi imani, Allah ya ce aikin ka isar da wa'azi kawai. Wa in ta'rid ala hudahum, ko kai kwaɗayi ya Muhammadu wasallam, kafirai su shiri, wa qad adallahumullahu, Allah ko ya ɓadda su, ai la taqdiru ala zalika, baka iyawa ka shirya su.
Sallallahu alaihi
Fa inna Allah, ka tabbata Allah, la yahdi, bai ya shirya man yudillu, wanda yake nihi ya ɓadda. Wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaka masu hani daga azabar Allah.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa aka samu sun yi rantsuwa billahi da Allah jahada aymanihim, mutukar rantsuwar su fiha a cikin wannan. Kafirai suka rantse wai la yab'asu Allahu man yamutu. Allah bai yata da wanda yake mutuwa. Qala ta'ala, Allah ya ce bale gaskiya ne ba su ta da sai yake. Wa'adan alaihi, alƙawari ne ga Allah hakan na gaskiya, walakin aka tsara nasi, amma mafi yawan mutane kafirai la ya'lamuna zalika, ba sa sanin wannan.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya ce za a tada alkiyama ne bayyana lahum allazi yaqtarifuna fihi, dan ya bayyana wa kafirai abin da suke sabawa a cikin shi. Allah ya ce wa ya'lamu allazina kafaru, kafirai su sani annahum kanu kadibin, su ƙarya ce suke da suka ce ba za a tada alkiyama.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma qauluna faɗan li shay'in, ga wani abin da muke nufin ya samu, idza aradnahu, in mun nuwace shi, an naqula lahu, sai mu ce masa kun zama, fa yakunu, sai ya zama to daidai da yadda muka.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wallazina, waɗanda hajaru suka ƙaurato fillahi saboda ɗai da addinin Allah, min ba'd ma zulimu, bayan an zalunce su a Makka, su ne annabi da sahabbai.
نعم.
Allah ya ce la nabi annahum, za mu sauke su fi duniya, a duniya, daran hasanatan, gida mai kyau, ita ce Madina. Allah ya ce wa darul akira, gidansa na lahira aljanna, a kabar ta yi wannan girma, laukanu da mutane alamuna sun san wannan daga cikin kafurai masu sabawa da kaura, da ba su bar kaura ba da sai su bi annabi a kaura Madina.
الذين صبروا على ربهم يتوكلون.
Allah ya ce mu'minai su ne allazina sabaru, suka ɗau haƙuri tare da mushrikai suna cutar su, kuma suka kaura suka bar dukiyarsu suka bar iyalinsu.
نعم.
Wa ala rabbihim, ga ubangijinsu ya tawakkalu da suke dogaro, fa yarzuquhum, ya arzuta su, min haisu la yahtasibuna, ta inda ba su tsammani.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalna, ba mu aiko ba, min qablika, gabaninka, illa rijalan. Allah ya ce sai mazaje, nuhi ilaihim, su muke musu wahayi ba mala'iku ba. Ya ce fasa alu ahla zikir, ko tambayi malaman at-taura da injila, in kuntum la ta'lamun, in kun zamanto ku jahilan ta Laraba ba ku san komai ba. Ya ce fa innahum ya'lamuna, su sun san wannan, wa antum ku ila tasdiqihim, ga gaskatawar Yahudawa da nasaru, aqrabu, kun yi kusa da gaskatawar da za ku wa annabi da mu'mini.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce ni na aiko su bai bayyana ce da hujjoji wa zuburi da littattafai. Wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce wa annabi kai ko na sauko ma Qur'ani li tubayyana lin nasi, dan ka bayyana wa mutane ma nuzula ilaihim, abin da aka sauko musu na halal da haram, wala annahum haqiqa su yatafakkaruna, za su yi tunani fi zalika cikin wannan fa ya tabi'una, su riƙi lura.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce a fa'amin allazina makaru, wai sun amince wanda suka yi mugun kulli a sayyi'ati, miyagun ayyuka ga annabi a gidan shawara na ɗarmewa annabi ko kashe shi ko hudda shi daga gari, kamar yadda aka ambata cikin suratul Anfal. An yi kasaba Allahu bihim al-arba, Allah ya juye kasa da su kamar yadda yawa Karuna, aw ya tiya humul azabu, ko sun amince azaba ta zo musu, min haisu la shu'urun, ta inda ba sa sani da zuwanta, la takadur bi balihim, ba ta karsu a hankalinsu ba. Wa qad huliku, an halaka su a yaƙin Badar, wa lam yakunu yaqdaru zalika, ba su tamanto sun kaddara haka ba. Mutane mu'mine 313 suka kashe su, su kuma sun yi dubu.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Allah ya ce aure ku zahum, ko Allah ya kama su fi taqallubihim, a cikin kawukawansu na bulaguro da kasuwa. Allah ya ce fa ma hum bi mu'jizun, su ne ba masu gagara ba ne ba su tsere wa azabar Allah.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce an kun yi bulaguro kun zo lahiya, aw ya ku zahum, ko Allah ya kama kawarai ala takawifin kaɗan kaɗan, in wannan ya mutu an binne an dawo wancan ya mutu. Fa inna rabbakum, ya ce ubangijin ku dai la ra'ufun mai jin kai da rahimin mai rahama, har su la yu'ajilkum, tunda bai muku gaugawar halaka bai uqubata da uquba ala hali ga kuna sa.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتبع ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Allah ya ce a wani mai rawai ba Sa dubi ila ma khalaqa Allahu min shay'in, ga abin da Allah ya halitta daga komi da huzullun iya da inuwa, ka shajarin kamar ice wa jabalin da dutse. Allah ya ce ta tafaye uzulaluhu, inuwar dutse da itatuwa tana karkata an yamini dama wa shama'ili da hagu. Yace sujada lillahi, kaskanta kai ne suke ga Allah, wa hum dakiruna, suna makaskanta, nazalu manzilatul uqala.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Allah ya ce walillahi yasjudu, na ga Allah ke sujada, man fi samawati, abin da ke cikin samai, wa man fil da wanda ke cikin kasai, min dabba, daga dukkan mai tahiya, wal mala'ikatu, mala'iku su ma suna kankan kai ga Allah, wa hum la yastakbiruna, su wasu girman kai an ibadati daga bautar.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما
Allah ya ce ya khafuna, tsoro suke yi na Allah, min rabbi, ya khafuna rabbahum min fawqihim. Yace tsoron Allah suke su ma mala'iku daga sama da su, wa yaf'aluna ma, suna aikata abin da Allah yake su.
Allahu akbar.
Ya ce kafiri zai ce in kiyama ta tashi da ma ya riƙe hanya tare da biyayyar annabi.
نعم، وهذه الآية عامة في كل متحابين
Ya ce wannan aya ta haɗa dukkan masu soyayyar juna
اجتمعا على معصية الله.
da suka yi soyayya suka haɗu masa saban Allah.
والخلة الحقيقية
Ya ce badaɗinta ta gaskiya
هي أن تكون لطمع
ta zamanto don kwaɗan bin Allah ba don tsoron wani abu ba.
ولا لخوف بل في الدين.
Ya ce amma kwaɗan cikin addini.
ولذا ورد كونوا في الله إخوانا.
Saboda haka ya zo ku zamanto saboda addinin Allah ‘yan uwan juna.
أي في طريق الرحمن.
Cikin hanya ta mai jin kai.
لا في طريق الشيطان.
Ba cikin hanya ta Iblishi ba taɓaɓɓe.
وفي الحديث
Ya zo cikin hadisi.
المرء على دين خليله.
Mutum yana bisa addinin abokin shi.
فلينظر أحدكم من يخالل.
Kowa ya duba abokin shi, abokin da kake da shi addinin ku guda. In baka yarda ba da addinin mutum ba ku abuta da kai.
نعم. وفي الحديث لا تصاحب إلا مؤمنا.
Ya zo cikin hadisi. Ya ce kar ka yi abuta da mutum sai mai imani.
ولا يأكل طعامك إلا التقي.
Ya ce kar ka ba da abincinka sai ga masu tsoron Allah.
نعم. قال مالك بن دينار.
Maliku ɗan Dinari ya ce.
إنك أن تنقل الحجارة مع الأبرار.
Ya ce kai ka ɗau dutse tare da mutanen kirki.
خيرا من أن تأكل الخبيث مع الفجار.
Ya ce ya ka ci wani abu mai daɗi tare da mutane masu tsaurin kai.
نعم. وأنشد أبو بكر بن محمد بن عبد الله.
Abubakar ɗan Abdullahi an shada ya saba waƙa.
الحامدي رحمه الله.
Allah ya mishi jin kai.
نعم. اصحب خيار الناس حين لقيتهم، خير الصحابة من يكون عفيفا.
Allahu akbar.
والناس مثل دراهم ميزتها ووجدت فيهم فضة وزيفا.
Allahu akbar.
نعم. اصحب خيار الناس.
Ya ce kai abota da mutanen kirki.
حين لقيتهم.
Lokacin da ka haɗu da su.
خير الصحابة.
Fiyayyen abokai.
من يكون عفيفا.
Wanda ya zama kamamme.
والناس مثل دراهم.
Ya ce mutane da ka gansu kamar kuɗi ne.
ميزتها.
An rabe su.
ووجدت فيهم فضة وزيفا.
A cikinsu akwai azurfa tsuntsa kuma akwai jeka.
نعم. وفي الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
مثل جليس الصالح.
Ya ce misalin abokin zama na ƙwarai.
مثل العطار.
Ya ce kamar mai sai da turare ne.
إن لم ينلك من عطره.
Ko da bai baka ba wani abu daga turaren shi.
نعم. يأبه بك من ريحه.
Ka ji kamshin shi ya same ka.
نعم. ومثل الجليس السوء.
Ya ce mugun aboki, abokin zama.
مثل الكير.
Ya ce kamar zuga zigi.
إن لم يحرقك بناره.
Ya ce idan bai kuna ka ba da wuta shi makeri.
يأبه بك ريحه.
Me ka ji warin wuta da take tashi daga gurin kiran shi.
نعم. قدم ناس إلى مكة.
Wasu mutane sun taho Makka.
وقالوا قدمنا إلى بلدكم.
Suka ce mun zo garinku.
فعرفنا خياركم من شراركم.
Mun san mutanen kirkin ku, mun san lalatattun ku.
في يومين.
A kwana biyu.
نعم. قيل كيف؟
Aka ce kaka haka?
قالوا ألحق خيارنا بخياركم.
Suka ce da muka zo na ƙwarai ɗin mu sun tar da na ƙwarai ɗin ku.
وشرارنا بشراركم.
Suka ce lalatattun mu kuma sun tar da lalatattun ku.
فألف كل شكله.
Kowanne ya abinci da wanda suka yi kama a hanya.
نعم.
To shi kenan.
Ana yin itikafi a gida, amma na kwana 3 ba a so in kana itikafi kai fashin juma'a. Saboda haka sai an je masallacin juma'a ana yi, in dai ya hana kwanukan da za a je juma'a. Ko da kwana 2 za ka yi itikafi, in dai juma'a ta shigo ciki, to sai dai ka je masallacin juma'a. Shi in ka huta juma'a ya kare, kuma in ka bar juma'a ka bata itikafin. Saboda haka ake zuwa masallacin juma'a a yi. Amma za ka yi itikafi kamar na kwana 2, kamar subdu, ladi, Litinin, Talata, Laraba, kaga a nan ba juma'a, to ko a gidanka sai ka yi. Ko a masallacin gida, ai wai masallacin ka na gida ba na juma'a ba. Yawwa, to wannan halwa sunan ta ita kuma. Me kace? Allah ce mutum ya masa addini shi dan kana nuna shi in dai addini na Allah ne, ina ruwanka da wani mai nuna kai ce wannan yan kaza ne? Kai dai ba Allah ka tsare a gaskiya kawai. Ina ruwanka da yan cewa wannan su ne suwa ne, su za su biya ka. Me kace? A masu cewa addinin gargajiya, yau ai su sabon addini suka zo, shi kwa addinin gargajiya wanda annabi ya bari su kuma sa san shi, saboda haka suka aibata na gargajiya. Yawa, wancan tsohon addini wanda aka tardo sahabbai da tabi'ai suna shi ne na gargajiya, wanda aka kago kuma mutane ba su san shi ba. A sha ruwa da rana, a yi sahur da rana, a ga wata ba a ɗau azumi ba a ga wata, a sallah ce ba a ga wata. Shi ne sabon addini. Kun gane ko? Yawa, to wannan shi ne saba. Wancan kunna da wanda komai sai an hakikance a yi aiki da shi, shine tsohon addini na gargajiya. Sai ku zaɓa kowa ya abin da yake. Yawa.
Allah biya kamala.
A'a, wanda mutum ya ga dama. In na annabi yake so wancan tsohon addini na gargajiya wanda muka karɓo uwaye da kakanni su ne a yi. In ku sabo mutum yake so wanda ya fito suna nan sai ƙara fitowa su. Kullum ma sabon addini zawa yake, mutum ya zaɓa. In ya je lahira ya ga inda zai yi.
Gaskiya ne.
To, ɗarmin arme da yadda ake so a samu alwali na wajen ango kuma a samu alwali na wajen amarya. Idan mutum ya tafi alwalancin kanshi yawa kanshi kuma arman yayi, amma ala khilafil al'ada ne. A yadda al'ada dai take ta musulunci dai ka wakilta wani ya yi alamar kunya da imani, amma ka zo da kanka gurin uban matarka ka ce kana tambayar shi ɗiya ya baka, wannan alama ce ta tsaurin ido da bushewar zuciya. Ko da shari'a ta halitta shi. Ya rena su ne dan ya ga suna da talauci. Daman shi ma'aiki su wa su kane in ba su da komi, mutanen gari sun yi su ga wanda ba shi da kan gado. Abin duk da za a yi ba a kula da kai in kana da talauci. Saboda haka muke neman tsari Allah ya raba mu da shi. A gidan ku sai a yi abu ba a gaya ma ba sai ran biki kaza ana cin huda ta bari. To sun san ba amfanin da za ka. Sai in masu basira ne za a ce za a wa diyarka arme ko kanwarka.
Malam, ina da tambaya.
In an ga kana faɗa ma sai su samu wani tuwo mai daɗi da burodi a baka sai ka yi.
Malam, ina da tambaya.
Ya kare kuka da ƙarfi.
Wanda suka fara ba da gaskiya, as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin ake ce marigaya na farko daga cikin masu kaurawar ansar da mutanen Madina, su ne ake cewa sahabbai. Wanda suka fara ba da gaskiya da annabi su ne sahabbai. Wanda suka ba da gaskiya bayan su su ne tabi'ai. Wanda suka ba da gaskiya bayan su ne tabi'i tabi'ina.
Malam, ina da tambaya.
Kwarai kuwa, yana daga abuta mai kyau in dai ka ga annabi kai imani da annabi kuma kai aikin da annabi ya ce, yana daga cikin kyakkyawar abuta. Kwarai kuwa. Me kace?
Kamar mutum yanzu ya auri mace kakansu guda, kuma sai ya ga wata kuma, Wanda kakansu guda, kuma sai yana so yaya ne kenan.
Babu laifi. Diyar wanta da diyar kananta duk a gama su guri ɗaya ba haram ba ne.
Dukansu
Wanda Allah ya halitta a arma da wanda Allah ya halitta a arma sai a gama su, ko da daga dangantaka sun zama ya da kanwa. Kamar misali, wan ya baka iya, kuma kun aihu kamar takwas, kuma sai kanan shi halau kaga wata iya. Ko? Ai kaga ba usu ba ɗaya, amma uwayensu uwayensu ɗaya. Sai ka armo ka gama da kawai da kanwa, iyarwa da ɗiyar kanwa. Shari'a ta yarda.
Allah shiga wata, Allah shiga wata malam. Muna da tambaya.
Ha?
Mun ce muna da tambaya.
Kishi.
A'a,
To.
Allah shiga wata. Na ce wannan tambayar wanda muka yi, mu duka uku, hanni har su duka kakanmu guda, yana yiwa a gama.
Eh?
Mu duka uku, da ni da ita waccan.
Wai misali ka kula.
Duka kakanmu guda.
Misalin da zan ma. Yanzu misali a ce mutum ne ya aihi mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan mutumin huɗu ai kaga uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya.
Na'am.
To, ai kaga a cikin su koda da maza da mata ba a musu ba ne saboda cikin su guda. Amma ɗiyan su ba. In wannan ya aihi ɗiya, wancan ya aihi ɗa, sai a gama sa musu arme. To a cikin ɗiyan sai wani ya samu namiji ne, kuma wasu sai suka aihi mata biyu. Ana iya armo su a duka a basu. Sun zama ƙannan shi ne ko? Amma cikin dangantaka kuma matan shi. Amma kuma in kai baya kakansu ɗaya. Kwarai kwa, shi ne arman zumunci ne ja'izi. Me ka ce?
Mai gidana ne ka.
To a cikin wannan watan dai an so a cikin sallah a karanta Qur'ani daga Bakara har Nasi shi yake. Amma ga wanda zai iya, in baka iya ba sai kai kiyamul laili da qul huwallahu ma ta yi. To almajirai suna bar addu'a Allah ya ba su harshen Qur'ani da aiki da shi da sani. Wani ya kawo sadakar Qur'ani, to iya bar addu'a maza ta warware ko kar ta halaka. Dan wannan kashe ne ake mata, rabo ma gare ta in ta sa. In ko ba rabo ba gare ta to kashe ne. Eh, to kai me kace? Wankan juma'a. To. Eh. Wankan juma'a siffa shi ɗaya da wankan janaba. Niyya ce bambancin su, wannan sunna wannan wajibi. Shi wankan juma'a sunna ne, na janaba ko wajibi ne. Amma duka wankan siffa ɗaya ne.
Wani ina tambaya.
To Allah sa masa.
Wani Qur'ani idan ya tsuwa yanda ba karanta ba, yana za a sutura shi?
Sai a samu yadi mai kyau sai a naɗe shi. A samu wani guri a rataye shi kamar saman ƙofar gida. In ku haka aka ga zai bada wahala sai a mishi kabari mai kyau kamar yadda ake wa ɗa, sai a binne shi a wani guri inda ba a riƙa ba takawa. Ana iya gina, ana iya kona shi, kuma ana iya yin tafshe da shi a shanya. Ya yi mana. Suna barar addu'a ga ɗiyansu da su kansu. Suna barar mana barar addu'a baki ɗaya a wa Annabi sallallahu
alaihi wasallama.
Yan uwa, akwai wata mata jiya ta yadda saƙon ɗinta wata, Allah ya sa wanda ya samu ya dangana ya ba.
Amin malam.
Ha? Yau. Mene? To. Sai ya wasa sha ya kai azumin kuma ya rama ɗaya. Abin da ake karanta a Qur'ani. Karanta Qur'ani. Me kace? Wa alaikum salam. Ikon Allah. Mene? Eh? Me yake
Ya kai abu ne
A ka roƙi Allah ya maka rangwame ya baka lafiya.
Yawwa, kalas.
Me ka?
Shikenan.
Yawa, kai ayatul kursiyu, wani ɗan kasuwa iya bar addu'a. To kai nike ji kuma kai ka gama magana, mutane gashi ana jin fitsari.
Ta duba yadda mata makwabtanta suka yi ta yi. Ai tana da mata makwabta masu goyo ko? Na musulmi. Ta duba yadda suka yi ta riƙa yi. A yi ayatul kursi uku.
Gata malam. Wata na tambaya.
A yi haƙuri har gobe.
Na san shi, ai ya san
Malam, malam, da Allah wani ne ke tambaya wai alƙunutu.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wani yana barar addu'a.
A'a, bari sai gobe, kana je ce sai gobe kuma ya za a yi?
Amin.
Gobe ka tambaya da kanka.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wasu sun aiko barar addu'a.
Gata malam, wata daga Saudiya ta aiko bar addu'a wajen.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wata daga Saudiya tana barar addu'a. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, Alhaji Malam Sidi yana barar addu'a.
A haka shi yake, tunda wannan ya ci shekara 12 malami.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya, ga wani malami shi ma iya barar addu'a.
Haka yake shi wannan.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya, ana barar addu'a.
Ana hadisai. Sai dai a ƙara shi, a ƙara mai ba laifi.
Wata na bar addu'a Allah haɗa hankalin su da mijinta.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya, tana barar addu'a, Allah shirye ta da mijinta.
Shi wanga haka yake, ya muhawara. A gashi
Mu yi alhamdu ɗaya ɗaya ga ɗiyanmu da matanmu, Allah shirye su, Allah ya kyautata halin su.
shi ne
Bata mana aiki.
A haka ne yake, haka ne yake.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga 'yan kasuwarmu, Allah ya wa dukiyarsa albarka. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga ma'aikatanmu, Allah ƙara musu adalci da zama lahiya. Ya alhamdu ɗaya ɗaya, Allah ba mu zama lahiya, Allah ba mu kaka mai albarka.
Mai gida, mai gida, malam, Allah ga wani abu nan ba da yawa.
Mu yi alhamdu guda guda ga wanda ba su da lahiya, Allah ba mu lafiya. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga wasu masu zawa daga murya, Allah ya kai su lahiya, ya maida su lahiya. A yi alhamdu ɗaya ɗaya albarkar daren nan da muke kyautata zaton daren Lailatul Qadr ne. Allah ka amshi addu'ar ma a cikin daren. Fatiha.